ينفع الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ما ذرى شارق الله لا إله إلا الله. وقد أمامته على كل وآله وأصحابه ما تقع بشيء لا إله إلا الله. لنا والمرادي يلمع الله لا إله إلا الله. إلا الله الله لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه الذي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a a yi haƙuri saboda ruwa da ya faru ko da aka yi ya sa ba a fito da wuri ba, amma dai ba tare da ɓata dogon lokaci ba, insha Allahu za a fara abin da ya tara mu. Wannan majalisin yau an mai take da muhimmancin ilimi ko muhimmancin neman ilimi. Saboda haka za mu, kamar kullum, za mu fara gabatar da Young Sheikh saboda ya fara cewa wani abu kafin speaker number 2 da number 3 su shigo. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا بغير عناء والجنون فنون، وليس اكتساب المال دون مشقة تحملها فالعلم كيف يكون. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda kamar yadda aka gabatar kuma aka gaya, maudu'inmu na yau shine mu ji mahimmanci na ilimi ko na neman ilimi. Wanda kafin mu je ko ina, idan aka yi magana akan ilimi, to ilimi a kowane addini yana da mahimmanci. Domin shi ilimi shine kusan ka san abin da baka sani ba. To ba addinin da bai yadda da cewa ka je ka nemi ilimi na ka san abun da baka sani ba, addinin musulunci ko ba addinin musulunci ba. Amma idan muka lura, addinin musulunci, ilimi abu ne wanda yake da babban daraja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi daraja. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Allah maɗaukakin sarki Yana mai ɗaukaka allazina amanu minkum, waɗanda suka yi imani da shi a cikin ku. Wallazina utul ilma, da waɗanda aka ba su ilimi, Allah ya ce darajat. Allah zai ɗaukaka su akan wasu darajoja. To kaga a nan Allah ya haɗa daraja da ma'abota ilimi, kaga wannan na nuna maka a bayyane cewa su ahlul ilmi ahlud daraja. Ma'abota ilimi to ma'abota daraja. Duk sanda aka ce ga ilimi, to wannan ilimin to abu ne wanda yake da girma da ɗaukaka. Yasa daga sanda mutum yake da ilimi, ya tara ilimi, sai ga yana ƙara samun kusanci ne da Allah. Kuma ilimi ko Allah ya faɗa mana, ba wai dole sai ya zama na addini ba, in dai ilimi ne to shikenan. Ko da ilimi ne na zamani ko na wani technology, in dai ya zamo ilimi kuma ka zurfi a cikinsa kuma akwai tsoron Allah a ciki, to Allah zai kusanta ka da shi, ta taimakon ka. Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa qul rabbi zidni ilma. Godiya ga Allah idan ya maka ni'ima abu ne mai kyau. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so idan ya baka ilimi, kai ne mai ƙara maka, to Allah ya fi jin daɗin wannan. Sai sa Allah faɗa wa manzon Allah me wa qul rabbi zidni ilma. Wato ya Rasulullah, ka faɗa ka ce ya Ubangiji zidni ilma, ka ƙara mina ilimin da ka bani. Kaga wato shi ilimi ba wai an fi so ma ya kaɗan ba ne, shi an fi so ya yawa ya ta yawa ya kai ya gajanci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala na nuna mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikati wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya haɗa shaidan shi da na mala'iku da na malamai. Allah subhanahu wa ta'ala wannan duk ayoyin da muka ji na nuna mana ne, yana nuna mana girma da mahimmanci na me? Na ilimi da kuma na masu ilimin. Sai sa idan mun lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, ko in ce a hadisai, yana nuna mana muhimmancin ilimi da yawa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mana bayani, na nuna mana cewa sabil da hanya na tafarkin zuwa neman ilimi wani hanya ne wanda ake ma mutum kyakkyawan zato na zai samu falahi da tsira. Saboda me? Saboda wannan tafarki da ka shiga to tafarkin tsira ne. Saboda mai manzo Allah na cewa wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani cewa duk wanda ya shiga tafarki na neman ilimi, hanyar da yake na neman ilimi ne, to Allah zai sauwaƙe mishi wannan hanya ya zama kawai hanya ne na me? Na zuwa aljanna. Wai me yasa manzon Allah ya ce Allah zai yassare wa mutum ya sahale mishi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san samun ilimi ba da sauƙi yake ba. Dole sai mutum ya yi me? Ya ba da lokacinsa, dole kuma mutum sai ya yi haƙuri da duk abin da zai iya faruwa na rayuwa. Ka ce kai kana jin wuya kana wannan, to wannan wuyan Allah zai sauƙe maka shi ya zama kawai kamar kana tafiya ne zaka je aljanna. Duk wuyan hanya, duk ƙauyen shi, inda aljanna zaka je, zaka ji zafin? Ina, zaka daure duk ka gama mai zaka ji daɗi zaka ji a gaba. To haka shi ma neman ilimi yake. To da manzon Allah ya faɗa haka, wannan hadisin ba kawai zahirin sa, idan muka duba cikin shi zana cewa dama ilimi ai dole yana da wuya. Kai ka tsammanin kawai kana kwance a gado zaka samu ilimi ba. Da muka zo malami ya ce walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammalaha fil ilmi kafir. Yanzu wani mutum ne yake son ya samu ilimi fa, duk girman sa, wai yana so ya same shi ba tare da ya sha wahala ba. Dan Allah wannan zai yiwu? Zai yiwu? Zai taɓa yiwuwa ba. Ya ba mu misali ce kamar fa misali ne kana neman kuɗi, sai zai to ka ji fa neman kuɗin da kake yi ka san ba za ka neme shi su kuma sai ka sha wuya. To kuma ka doge ma wuyan da za ka yi don za ka samu kuɗi. So da ka san idan ka samu me za ka yi, za ka ji daɗin ka. Sai ce to ka iya dore ma wuyan samun kuɗi. To amma ilimi fa, ka ce ba za ka iya jure duk abin da zai faru da masa'ib ba, da wani mashakka na neman ilimi ba. Ina, ai ilimi ne ma a haƙƙu da ka mishi wannan, ba wai neman ma kuɗi ba.
Zaka ji mutane da yawa suna mabambantan maganganu a game da falalan ilimi akan dukiya. Ga mutum na ganin a dukiya ya fi so, dukiyar za ka yi kaza, ka yi kaza. Malamai sun gama mana bayani zahiri na duk sanda aka haɗa wayannan abubuwa, ilimi shine a sama. So shi dukiya, wa zai kiyaye ka tsakanin kai da shi? Kai za ka kiyaye shi. Amma ilimi fa shine zai dinga kiyaye ka. Saboda me? Da iliminka za ka bi Allah. Idan ka bi Allah, ka kiyaye kanka daga me? Daga wuta. Da ilimin nan za ka bauta ma Allah, san ka bauta ma Allah, ka me? Ka ƙara samun kusanci da Allah. Daga nan ko me ka roki Allah, me Allah zai sai amsa maka. Kuma abun da Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ke so kenan. Dan haka ilimi na da matuƙar muhimmanci ga masu ilimin su ma a girmama su. Allah na faɗa a Alƙur'ani cewa inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama. Malamai ne a cikin halittun Allah waɗanda ke jin tsoron Allah na gaske. Kaga kenan me yasa suka samu wannan daraja? Saboda abun da suke ɗauke da shi shi ma mai daraja ne, kuma shi ne ilimi. Dan haka mu Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani wadihi, ya gaya mana bambancin masu ilimi da bambancin marasa ilimi, wato jahilai. Kuma wannan bayani ne a bayyane. Allah subhanahu wata'ala na faɗa yana cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wai shin wa'anda suke da sani, wa'anda suka sani, wato masu ilimi, walladhina la ya'lamuna, da wa'anda ba su sani ba, wato ahlul jahal wad dalal, wa'anda suke ɓata da jahilci, shin za su taɓa zama daidai? Ko a harka na duniya ba ma a wurin Allah ba, a halayya na duniya ba su taɓa zama daidai ba. Kaga kenan da Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya'lamun, abin da za mu ce shine kawai la yastawi, ba za su taɓa zama daidai ba. Bahaushe na cewa na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Don haka su ma malamai da abun da suke ɗauke da shi na ilimi. Don haka shi wanda yake bai sani ba to yana baya. Sa manzon Allah ya ce to wa'annan su me ya kamata a yi? Sai a sanar da su. In ba su nemi sanin ba, ba sa son su sani, sai a guji su, da zama da su na nuna alamar ma jahilci ne shi. Don haka saboda girman ilimi ne ma, kuma ka lura za mu ga abun da aka fara saukarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi shine me? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ai karatu. Da Allah ya ce manzon Allah kan malamai suna magana cewa wannan aya ba iyakan manzon Allah take ba, ina tana magana akan har al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma mu je duk inda ya kamata mu je domin me? Mu nemi ilimi. Don haka ƴan uwana ɗaliban ilimi, kan mu girma. Mutum ya ga ya baro garin shi gida tun da Katsina yake ya zo nan neman ilimi, ya yi ya ga kawai wuya yake ji cewa ba zai iya ba, ina. Ya daure ya yi. To da dama ai shi neman ilimi akwai wannan al'amarin zuwa daga nesan wuri ka zo ka neme shi. Me yasa manzon Allah ya ce ma sahabban shi itlabul ilma walau bisi? Ai ya ce musu haka ne saboda ya san ka gane kai duk nisan wuri in dai zaka samu ilimin nan je ka same shi. Manzon Allah ya ce musu ku je ku nemi ilimi ko da ya kai tsawon birnin Sin. Wanda wasu malaman na ganin cewa birnin Sin China ne. Wanda ko daga nan a flight je a jirgi za ka yi sai ka ɗau awanni fiye da awa 8. Amma fa jirgi kenan. To ina ga wancan zamanin ya kaga ya ga nisan shi. Ka tafiya ne na watanni. To amma a ce ka je ka nemi ilimi a wurin. Saboda me? An san ilimin nan na da matuƙar muhimmanci. Abu ne wanda ke da value kuma yake da nashi muhimmanci. Wa aidan أريد أن أقول شيئا لنا يا إخواني الطلاب. الله سبحانه وتعالى يبين لنا الطريق السهلة لوجود العلم، وهو تقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: واتقوا الله ويعلمكم الله. أي إن اتقيت الله سبحانه وتعالى وهناك الإخلاص في قلبك فسيعلمك الله سبحانه وتعالى، وحتى من علم لدني، لأنه في كل شيء إن كان هناك التقوى فالله سبحانه وتعالى يريد ماذا؟ يريد ذاك الشيء. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لم يحتسب. وحتى العلم رزق من الله سبحانه وتعالى، وإن اتقيت الله سبحانه وتعالى فستجد العلم بسهولة. لأننا سمعنا بأن العلم هو ماذا؟ هو طريق وسبيله سبيل إلى الجنة. فلذلك يقول عالم في شعره: ألا لا تنال العلم إلا بستة، سأنبئك عن مجموعها ببيان: ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول الزمان. وبكل هذه الأشياء ستجد العلم بسهولة. هذه الأشياء الستة الذي ذكر الشاعر أو أقول المؤلف. وقد قلنا بعد كل هذا وبعد أي شدة وأي ضرورة عليك بطلب العلم، فإن طلبته فستكون ماذا؟ فستكون ناجحا في حياتك الدنيوية والأخروية. وكل ما سمعنا عن أهمية العلم، كل هذا لا يعني علم الدين فقط، لا، العلم فقط عام لا خاص. وحتى علم التكنولوجيا إن تعلمته فله أهميته. وكل نوع من العلم. يقول بعض من الأوروبيون that no knowledge is waste. كل علم is waste, yes. كل علم له أهميته. اذهب وجده. وسمعنا ما قال النبي صلى الله عليه وسلم عن ماذا؟ طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. أن تذهب وتطلب العلم هو أمر فرض على المسلم والمسلمة، ذكر أو أنثى. وهذا ما يجب علينا أن نفهمه، لأن هذا قول الله سبحانه وتعالى وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحول العالم يقول النبي صلى الله عليه وسلم لنا، أو في معنى ما قال، أن الله سبحانه وتعالى يجعل من في الأرض ومن في السماء والحيتان التي في داخل الماء يستغفرون لمن؟ للعالم الذي يعلم الناس. هذا ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا من الأشياء الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم عن صدقة الجارية، ذكر ماذا؟ أو علم ينتفع به أو ولد صالح. بما أن العلم من هذا، فعلينا أن نطلب العلم، وبعد أن طلبناه ثم نفعل ماذا؟ ثم ندرسه. لذلك نهانا النبي صلى الله عليه وسلم بأن نكون من الجهال. قال لنا: كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو من يجلس بالذين يعلمون، ولا تكن الخامس فتكون ضالا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا بمعنى ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم. فذاك الخامس هو الجاهل الذي لا يجوز أن تجلس معه، لأنه في أحشائه هناك الجهالة. فالعلماء قسموا الأشخاص أربعة، وقالوا هناك رجل يعلم ويعلم أنه يعلم، فذاك عالم فاطلبوا العلم منه. فقالوا الثاني هو رجل يعلم ولكنه لا يعلم أنه يعلم، فذاك غافل، فاذهبوا إليه وأرشدوه. وهناك رجل لا يعلم ولكنه يجلس مع الذين يعلمون، فهو راشد أيضا. وهناك رجل لا يعلم أنه لا يعلم، فذاك جاهل فاجتنبوه. Wannan shine abin da malamai suka gaya mana. Don haka shi na biyar ɗin can muka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce a ma'anar hadisin manzon Allah, to a wurin malamai da suka kasa mutane shi ma shi ne na biyar na ƙarshe wanda malamai suka ce ai me a nisance sa, ai me a nisance sa. Don haka duk waɗannan abubuwa da muka ji duk suna mana bayani ne a game da mahimmancin ilimi. So and lastly, I would like to call the attention of parents concerning putting their efforts on their children's students or studies, because this thing Or to say knowledge is something important that we had all what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said concerning knowledge. And we have that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is saying that talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. That seeking knowledge is something compulsory upon every or any male Muslim and a female one. This is what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says. Don't think that you are female or you are male, that you have something to do, not. Take your time to seek for this knowledge. So if you not do this done, then something much will lose you. Because if you want to be close to Allah subhanahu wa ta'ala, you must be knowledgeable. Even if you are not a Muslim. And even if that knowledge is not Islamic knowledge or Islam religious knowledge. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala is showing us in Hadith al-Qudsi that whoever gives his time to learn something, to know what he don't know, to give his time to do that, so he will be a devoted servant of Allah. And for when a servant be a devoted one of Allah subhanahu wa ta'ala, then from there he can be what? Basari allazi absuru bihi, wa sam'i allazi asma'u bihi. He will be that concerning Allah subhanahu wa ta'ala. From there, he can tell you what can happen. As if he see it, he just say, this and this will happen. And he will be what? What Allah subhanahu wa ta'ala will hear with it. He will not hear something, but he can tell you what happened. And that person can be what? No matter what he needs from Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will do what? Will accept his prayer. And those people are those who are knowledgeable. And that person that is illiterate, this is what we don't want in Islam. Because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is showing us that those people are the fifth ones. So don't be among those people. If you will not be a scholar, so be what? A student. If you will not be a student, be with those sitting with the student or with the scholars. But don't never ever be among who? Those fifth one. Those that do not learn, those that do not teach, and those that do not negotiate with those who have the knowledge. So just fajtanibuhum, go aside, leave those people. This is what we had in Islam, and this is concerning what Allah subhanahu wa ta'ala and the Nabi Muhammad, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said concerning this knowledge. So this is what I want to say to parents: let them make sure concerning the knowledge of their children. But though some children are putting their effort, or to say their parents are putting their effort concerning this. But some children are not reciprocating for what their parents are doing. You see, a father will send his child to school, but he will stay gisting, playing, doing something else. So don't do that. A scholar is saying that time your time before your time times you, or to say terminate you. So you have to use that chance so that you will learn that knowledge. It will be important for you in this world and in the hereafter. Haka duka wannan abubuwan da malamai ke nuna mana muhimmancin ilimi, ba wai haka nan ba ne saboda sun san muhimmancin sa ba wai kawai a nan duniya ba ne. Shi ilimi zai maka muhimmanci a nan duniya, kuma a gobe lahira a nan za ka ganin muhimmancin sa. Especially idan aka ce ilimin nan na addini. Amma ilimin da yake bai da muhimmanci, amma na addini a nan zai fi muhimmanci, saboda da shi zaka bauta wa Ubangijinka. Kuma shine ilimin da manzo Allah ya a fara nema. Ilimin me? Ilimin bautan Ubangiji. Daga sanda aka ce ka samu abin da ka samu a ilimin bautan Ubangiji, to ka je kai ta neman kowane ilimi. Because of what? Saboda daga sanda ka samu ilimin bautan Allah, ka san yanzu da kai da Ubangiji baka da matsala, ka san za ka bauta mishi. Sai ka nema ilimin riyadiyya, mathematics ne, physics ne, me, sai kai ta neman su wannan. Wannan na duniya. Amma lahira tun da ka nema, to ta neman su, ka ce a shi za ka tsaya kai ba. Yasa ake so yanzu ka nema ilimin addini, ka nema na zamani shi ma. To da ka samu na bautan Ubangiji, sai ka nema sauran shi ma. Naka duk wannan abubuwa ne wanda ke da alaƙa da ilimi. Haka ba tare da ɓata lokaci ba, a nan za mu tsaya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka faɗa daidai mu samu ladan shi, kuma muka kuskure Allah ya yafe mana, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jiƙan mahaifiyata Sayyida Amina, Jikan kakana a Sheikh Aliyu Mai Zaria, jikan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ya fito mana da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria aminan kuma ghaniman saliman alfahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Sheikh, me za ka ce a game da maganar mutanen da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne? Ma'ana a nufin su bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. Me za ka ce a game da wannan?
Na'am. Kamar yadda muka faɗa a baya, mun ji cewa daga cikin muhimmancin ilimi shine maganar karatu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Naka maganar da su wa'annan mutane suke yi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne, eh, wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa cewa alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Allah ya ce lalle waɗanda suke bi ga annabin da yake ummi, wanda sun sami siffofinsa da sunan shi a littattafansu. Eh, manzon Allah ummi, amma ba yanda wa'ancan mutane suke ɗauka na ma'anan wai cewa bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. Amma idan sun ce kafin a saukar da wahayi na cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da sun ce kafin wannan manzon Allah bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, da sun yadda. Amma cewa bai iya ba, to shine mu muke ganin cewa bai kamata a jingina wannan ga janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan mun lura za mu ga da Allah subhanahu wataala ya ce ummi, shi a ran larabci dai idan aka ce ummi yanda yake zuwa yana zuwa daban-daban. Akwai inda idan aka ce ummi yakan ɗauki ma'anan allazi la yujidu kitaba wala qira'a, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba gaba ɗaya. Kuma akwai sanda idan ka ce ma mutum ummiyu, to kowa zai tsaya, saboda kowa san daga da zai tsaya ga me abun mamaki a cikinsa. A nan abun da yake nufi shine bai yi, tunda bai yi aka ga abun mamakin shine ai an ce maka bai je an koya mishi ba, kuma bai je an koya mishi rubutu da karatu ba. To wannan a nan janibin ga wanda kake babba ka san ai to bai je an koya mishi ba, to ya aka yi har ya cika ummi? Saboda wanda bai je an koya mishi nan ba kuma yayi, ya zama ummi ko bai zama ba? Ya zama, tunda ba wanda ya ce gashi shi ya koya mishi, ba wanda ya ce gashi ya koya mishi yadda ake rubutu. Sai ya cika abun al'adabin da ya kamata a ga wannan abun ma a matsayin yabo ne. Sai dai wasu za ga suna jingina ummi ɗin ta wani siffa wanda take akasin yadda ya kamata. Dan haka wannan ummi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yana nufin bai iya ba. Ya kamata mu kiyaye harsunan mu ga faɗa irin waɗannan abubuwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan mun lura za mu ga duk maganganun da malamai suka yi a game da karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko rubutun manzon Allah, za ku ga suna yawan cece-kuce a kai. Wannan fa duk fa kafin fa saukan wahayi ne fa. Ko ka sha bayan saukan wahayi, a'a, kafin a saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Amma malamai sun ce bayan an saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurare da yawa yayi rubututtuka ma. Suka nuna mana kamar misali za a yi tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abu ya yi rubutu akan wani abu. Sai wannan misali, to kun ga wannan abun to shine ma'anar shi kaza, ya musu bayani ma, ya musu tafsiri akan wani abun da ya rubuta. Har wanda ya ce eh ummi ne wanda bai iya ba, kaga ai yayi abin da bai kamata ba. To da ai ba inda haka ya kasance. Kuma malamai ana magana, malamai ne sun yadda akan ya taɓa yi, amma bayan nuzulul wahayi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa rubutu, wanda nan rubutun da manzon Allah ya rubuta shine a yayin sulhu Hudaybiyya. Manzon Allah ya rubuta ya ce haza ma qada alaihi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan rubutu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shi da kanshi. Kaga a ce manzon Allah ummi kuma a ce da ma'anan bai iya ba, wannan wata magana ce fariga ma, tun da gashi a nan yayi. Kuma bayan mun ji a nan manzon Allah yayi, kuma mun ji irin cewa za a tafiya manzon Allah ya rubuta wani abu ya bayani akai. Har wannan yana cewa ya iya. Amma akwai rasa'il da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasa'il din yana sa a yi. To da girman shi a nan ya wuce a cije. Kuma malamai sun ga mana cewa wai me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yawan yi? Saboda kafirai ne. Saboda idan su ga yana yi, lissafin zai fara zuwa musu cewa me a yana kwakulowa, yana rubutu Qur'ani. Dama suna cewa me shi ya zo da shi ba Allah ba. To sai mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai karanta. Karanta ce Allah ya sauka mishi da kaza. To tunda manzon Allah ya karanta, su kuma sawa sai su wanda suke so su rubuta sai su rubuta. Har shi ba zai rubuta ba. Amma akwai rasa'il da yawa wanda manzon Allah shi ke rubuta, sai mu kiyaye wannan. Har idan aka ce maka manzon Allah ummiyu ne, abin da ya kamata ka fara faɗa kwanne, eh, manzon Allah ummiyu ne. Kuma ummiyun da ma'anan bai yi kafin a saukar da wahayi. Amma bayan an saukar da wahayi ya yi rubutu ya karatu. Kuma ummiyun ne da ke nuna cewa ba inda ya je aka koya masa. Manzon Allah shine wanda Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. To ilimin nan nashi na rubutun nan na karatun nan daga Allah yake. Ba wanda ya ce zai ce manzon Allah burin shi ya koya mishi. Allah ne ya koya mishi. Dan haka a nan ya zama ummiyu.
Ummiyun da ma'anan ya iya bai yi kenan.
Yawwa, ummiyun a nan kaga da ma'anan to ya iya ne amma bai yi. Kuma yin ma akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwa da yayi. Kuma wannan maganar ummiyu din mun ji kafin me, kafin a saukar da wahayi. Amma bayan haka manzon Allah ya abun da ake ce ma rubutu.
Ummiyun da ma'anan ya iya bai yi kafin wahayi.
To kun ji a taƙaice kenan. Ummiyu na wannan cewa ana a janibin manzon Allah cewa ya iya amma bai yi kuma kafin a saukar da wahayi, amma bayan haka ya yi. Wannan shine abin da malamai suka gaya mana. Kuma akwai masadik da yawa, kamar abin da ya zo a Sahihul Bukhari ya bayani akan wannan. Abin da ya zo a littafin Ibn Kasir ya bayani shi ma akan wannan al'amari. Abin da ya zo a tafsirin Tabari ya yi bayani a ƙarƙashin wannan aya. Kuma su mana bayani a ƙarƙashin aya iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Wannan mana eh aka ce ummin ga ma'anonin shi ga kuma janibobin waɗanda za a iya jangana su gare su. Kuma Allah subhanahu wata'ala daga cikin ayoyin da muka ji Alƙur'ani wanda malamai suka fayyace mana suka mana bayanin rubutu na manzon Allah ko karatun shi, shi inda Allah kina wana ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lam tawal mubtilun. Allah ya ce tun kafin a saukar da Alƙur'ani ba inda wani zai ce gashi kaga inda ka koyi yadda za a yi rubutu ko inda ka koyi yadda za ka yi karatu ba. Wannan abu ne wanda zai sa masu ɓanna su buɗe. Amma buɗe masu ɓanna na haka daga san su wani abu ne zai ba su mamaki. Su ga yayi kuma ba wanda ya koya mishi. Haka a nan ummiyun ɗin ma yabo ne na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fassaran ummiyun ɗin ta dangana mun ji. Ga wasu zai ɗaukar me wanda la yajudu kitaba wala qira'a. A janibin manzon Allah kuma ba ta ɗaukan haka. Wanda wai to ga mutane kuma kenan irin normal mutane za su iya ɗaukan wannan, to irin za ta iya ɗaukan haka. Amma a janibin manzon Allah ba ta ɗauki wannan fasara ba. To janibin manzon Allah janibi ne mai tsarki. Kuma za ka ji mutane da yawa idan suna maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne da ma'anan cewa bai iya ba, sai ga sun fi kafa hujja da faɗin Allah iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Suna kawo tarihin cewa wai da aka zo gun manzon Allah, ji mala'ika Jibril da ya zo gun manzon Allah sai ce manzon Allah cewa me iqra. Sai ga suna cewa an manzon Allah da ya ce ma ana bai kare yana nufin cewa bai iya ba ne. A kuskure suke. Maganan kuma cewa sai da aka tsananta manzon Allah ya wannan duk kuskure. Aka ce manzon Allah ya karanta ya karatu. Manzon Allah ya ce ma ana bai kare, abin da hakan ke nufi cewa to mallazi aqra, me zan karanta? Dan ko a hankalce ko a zo a ce maka yi karatu, me za ka karanta to? Ai sai an baka maudu'i akan abin da ake so ka magana, ko a ga maka abin da za ka gaya.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun da ya tambaya ke ma ana bi qari, to me zan ce, me zan karanta? Shi ma yanka Jibril ya fara faɗa mishi: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Ya ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin da zai ma mu'minai su ma. Duk bayanai akan Allah subhanahu wataala khasatan, to abun da ake so yi kenan. Kaga da aka gaya mishi sai ya gane. Akwai waɗanda suke cewa da ya ce ma ana bi qari da fassarar bai iya ba kuskure, da fassarar me zan yi. Sheikh Ibn Qadi Iyad ya yi bayani a Ashifa da mun duba a game da rubutu na manzon Allah kan shi bai dama gaba ɗaya a ce za a jingina rashin iyawa ko kaɗan akan manzon Allah ko ba a wannan ba. Ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake malami na kowane fanni, na kowane janibi, wanda ba wanda ya kai shi ilimi a nan duniya, a ce kuma wai za a samu abin da iya ba, a ce wai a nan bai iya ba. Kalmar bai iya ba shi Sheikh Ibn Qadi Iyad tana ganin kuskure da a jingina ta ko akan me, akan manzon Allah. Ko da wannan muka ɗauka a masdari ya ishe mu a wannan cewa faɗin manzon Allah bai iya ma kuskure ne gaba ɗaya. Dan haka wannan shi ne dai bayanai wanda malamai suka yi ga masdari Sahih Bukhari, Ibn Kasir, sannan da kuma abin da muka ji a Ashifa wanda Ibn Qadi Iyad ya yi ta. Dan haka wannan dai shine abin da malamai suka ga game da kasancewar manzon Allah ummiyan da kuma fassararsa. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Ni kam dai dama can a zuciyata ba ta natsu a ce wai ummi da nufin ba a iya rubutu da karatu kuma a ɗora shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama na taɓa cewa a ranar ce to in dai akwai annabin da bai iya rubutu da karatu ba, to ni ba annabi na ba ne. Ni annabi na malamin kowa ne. Annabi na ya fi likita iya sanin likitanci. Annabi na shine malamin injiniyoyi akan harkar injiniyanci. Annabi na malami ne ya fi kowa sanin yadda ake karantarwa, ma'ana ɓangaren education. Annabi na malami ne akan ɓangaren siyasa. Annabi na malami ne akan kowane ɓangare. Idan an ce annabi ummi ne da ma'anan ba a iya rubutu da karatu ba, to lallai masu faɗin haka annabinsa. Eh, amma mu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma shine muka jira, shine muka ji ya fi kowa ilimi, shine ilimin ma yana sa a kalli Annabi Adamu ma, Annabi Adamu ma Abul bashar, aka ba shi ilimin da ba a ba ma, aka tambaye su abubuwa suka gaza, shi aka sa shi. Sai manzon Allah da aka yi mala'ikun Adamu dai shi, kuma shi za a ce ummi da ma'anar bai iya ba, wa iyazu billahi.
ومنه علوم العالمين فآدم به علم الأسماء قبل تعارف.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, sai da in kin shirya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي المصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, Da muka taru a wannan majalisi mai ɗimbin albarka, ina ma kowa sallama ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani cewa mun taru a wannan guri ne ba don komai ba sai don mu tattauna akan maudu'in da aka bamu akan muhimmancin ilimi. Kuma duk mun ji bayanan Sheikh da ya yi a ƙarƙashin wannan maudu'i mai albarka, muhimmancin ilimi. To a taƙaice, idan aka ce ilimi, kamar yadda Sheikh ya ce, shi ne mutum ya san abin da bai sani ba. Kuma ilimi mai mahimmanci ne ga dukkanin musulmi. Saboda ya kamata duk iyaye su dinga kai 'ya'yansu makaranta, su yi musu tarbiyya mai kyau. Rashin ilimi ke sa ka ga yaro ya canja ɗabi'un shi, saboda tun yana yaro ba su kai shi makaranta ya yi karatu ba, sai bayan ya girma ka ga ko ya koma sata ko kuma wani abu, wal iyazu billah. Duk rashin ilimi ke kawo wannan. Amma ka ga da sun kiyaye shi, sun ba shi tarbiyya mai kyau, sun kai shi makaranta ya koyi karatu, da bai yi haka ba. Kuma wannan yaron nasu kiwo ne a kansu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu yin kiwo ne, kuma kowa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi akan wannan kiwon da aka ba shi. To su ma za a tambaye su akan kiwon da aka ba su akan 'ya'yansu. Sun ba su ilimi mai kyau ko ba su ba su ba. Saboda haka, idan mutum ya nema ilimi, ya kamata mutum ya san cewa ilimi baya samuwa sai da tsoron Allah. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah wa yu'allimukumullah. Shi kuma Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya sanar da ku ilimi. Sai ya sanar da ku ilimi akan abin da ba ku sani ba. Wannan shine ilimi. Kuma idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum ilimi, to mutum ya yi ƙoƙarin ya yi aiki da wannan ilimin. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal ilmu illa amalu bihi. Ilimi bai zamo ba face a dinga aiki da shi. Ba mutum zai zo ya dinga cewa ya sauke ƙawa'idi, ahalari, kaza kaza, duka ya sauke su. Amma kuma idan ya zo yana sallah, sai ka dinga challenging ɗin shi a sallah. Baya cika ruku'u ko baya cika sujada. Kaga bai yi aiki da wannan ilimin da malamai suka koya mishi a cikin littafi. Kaga ilimin ya zama ba shi da amfani. To dole sai mutum ya zamo yana amfani da ilimin da ya sani wanda aka koyar da shi. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa tsakanin masu ilimi da jahilai akwai bambanci. Wancan mai ilimi, wancan kuma jahili, akwai bambanci tsakaninsu. Inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ma'ana, shin za su yi ɗaya tsakanin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba? Tsakanin jahili da mai ilimi bai taɓa zama ɗaya ba. Saboda shi mai ilimi idan ya ga abu, ya san eh wannan ban sani ba, kuma ya san eh wannan na sani, duka zai iya bambance wannan. Amma shi kuma jahili, shi fa bai san bai sani ba, shi haka yake tafiya. Bai san bai sani ba. Haka jahili yake tafiya a koyaushe. Saboda shi neman ilimi abu ne mai mahimmanci.
Wanda duk mai ilimi idan ya nema ilimi, ilimin nan zai zama mishi ado da kuma kwalliya, kamar yadda sahibu ta'alim yake faɗa a cikin littafin shi cewa ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli madahin muhammidi. Ma'ana ta'allam, ka nemi sani, fa innal ilma zainun li ahlihi, domin cewa ilimi kwalliya ne ga masu ilimin, wa fadlun wa unwanun li kulli muhammidi, kuma shi ilimi wani girma ne kuma falala ne, wa unwanin, kuma shi ne alaman li kulli muhammidi, dukkanin mai gode ma Allah da ilimi ake ganewa. Yace wa kun mustafidan kulli yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fil buhuri fawaid. Ma'ana wa kun mustafidan, ka zama mai neman fa'ida, kulli yawmin, a kowane rana ka zama mai neman fa'ida, za'idan min al-ilmi, ka dinga neman ilimi, kana ƙaro iliminka kowane rana, wasbah, sannan ka yi nutso minal buhuri, a cikin koguna, domin ka je ka nemo wasu fa'ida, daga can ka faɗa can, daga can ka faɗa nan, duk a cikin neman ilimi. Wannan ilimi ya tarar da irin wannan abun kawai, ba a wani abu ba. Ilimi ne kawai zaka ce zaka dinga zuwa kana neman fa'ida a koyaushe. Yake cewa huwal alamul hadi ila sunanil huda, huwal hisnu yanji min jami'i shada'id. Ma'ana shi ilimi alamun tuta ne na shiriya, ila sunanil huda, zuwa ga hanya na shiriya. Ilimi zai shiryatar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Huwal hisnu, kuma shi ilimi tsari ne wanda zai kiyayar da mutum daga dukkanin mugayen abubuwa. Min shadidi, wanda zai dinga kiyaye ka daga dukkanin mugun abubuwa da zai dinga faruwa da mutum. Yace fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytan min alfi abid. Ma'ana mutum ɗaya faƙihi, malami mai tsantseni, mai tawadu'u, ashaddu ala shaytan min alfi abid, yafi a gurin shaiɗan bisa ga mutane masu bauta dubu. Malami guda ɗaya ya fi mutane dubu shi kaɗai, saboda tashi ɗaya zai iya halakar da wa'incan. Kuma shi shaiɗan yana so ya halakar da malami, saboda idan ya halakar da malami, malami zai iya halakar da wasu. Saboda a yanzu an fi ɗaukan maganan malamai sau dubu akan maganan wasu. Yasa ya fi so ya halakar da malamai akan jahilai. Saboda haka neman ilimi yana da wasu abubuwa masu mahimmanci wanda sai mutum ya tarar da su ne zai sami ilimi. Shine kamar yadda sahibu ta'alim yake faɗa mana cewa ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayani. Ma'ana ala, ku saurara, da sannu zan faɗa muku wasu abubuwa wanda da su ne za ka nemi ilimi. Su ne wa'innan abubuwa guda shida. Ya ce sa'unbika an majmu'iha bi bayani, da sannu zai faɗa maka wa'innan abubuwa guda bakwai wanda mutum zai nemo, wanda mutum guda shida wanda mutum zai yi idan zai nemi ilimi. Na farko shine ya ce zaka'un wa hirsun wastibarun wa hulbatun wa irshadu ustazin wa ɗuli zamani.
Ma'ana zaka'un, kaifin ƙwaƙwalwa, wa hirsun, da kwaɗayin karatu. Mutum yana da interest akan karatu, to dole mutum sai ya sa ma kanshi wannan. Idan ya zamo mutum baya son karatun, aka sa shi sai ya yi, to iyayen shi za su dinga asara. Saboda mene? Ba shi da interest akan wannan abu. To shi kuma ilimi ba za ka yi shi ba dole sai kana da interest a kai. Shi ne ya ce zaka'un wa hirsun, sannan wasɗibarun, da kuma haƙuri. Dole mutum sai ya sa ma kanshi haƙuri. Saboda gurin neman ilimi za ka dinga gamuwa da abubuwa. Ƙilan ko abun colleagues ɗinka za su yi maka wani abu da bai dace ba. Ƙilan ko kai kuskure su yi maka dariya ka ji haushi. To duk kai haƙuri da wa'innan abubuwan da za su faru da kai. Sannan wa bulgatu, da guzuri. Shine misali a ce kuɗi da kuma abinci. Wa irshadu ustazin, sannan da shiriyan malami, wa ɗuli zamani, da tsawon zamani. Shine iyaye su kai yaro ya yi karatu tun yana ƙarami. Idan ba za su iya ba su kai shi, to tun lokacin da suka yaye shi su sa yaronsu a makaranta ya samu abin da zai samu. Shine ya ce wa ɗuli zamani. Shine fassarar wannan abin da ya ce. Kuma za ka ga wasu mutane wai suna neman ilimi, suna so ko su zama malamai manya, amma kuma mutum ya ƙi zuwa ya je ya nema ilimi, ya zauna guri ɗaya. Shine kamar yadda za mu ji yanzu yake cewa tamannaita an tumsi faqihan munazira bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Ma'ana tamannaita an tumsi faqihan, mutum ne wai yake kwaɗayi ya zama malami faƙihi, munaziran mai bincike, mai duba, malami faƙihi yake so ya zama. Bi ghairi ana'in, ba tare da kuma ya sha wahala ba kuma yake so ya zama malami. Ya ce wal jununu fununu. Hauka kala-kala ne. Saboda wani haukan shi za ka ga yana hanya ne yana dariya, kuma babu kowa a kusa da shi, irin nashi haukan kenan. Wani kuma yana tafiya ne a yage, kayan shi duk a yage, yana tafiya yana surutai, irin haukan shi kenan. Shi kuma wannan haukan nashi shine yana kwance a kan gado ya crossing legs, yana cin nama, wai kuma yana cewa yana so ya zama malami, wai kuma ba zai je ya nema ba. Ba zai yiwu ba. Kaman fa mutum ne yake neman zinare ko diamond, kawai ya je saman ruwa ya je yana shalewa a saman ruwa. Ta yaya zai samu? Ba zai taɓa samu ba. Wahala kawai zai yi. Amma idan yana so ya samu sai ya yi zurfi, ya shiga ya yi zurfi a cikin ruwan nan, wataƙila ya samu. To shi ma fa haka ilimi yake. Kuma kaman mutum ne wai ya ce yana neman kuɗi, ya shiga masallaci ya ta roƙon Allah, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Kuma ya ƙi tashi ya je ya nemi kuɗi, to sama yake so, daga sama yake so kuɗin ya zo mishi? Ba zai yiwu ba. Dole sai mutum ya je ya sha wahala. Idan mutum yana so ya zama malami, sai ka samu gwagwarmayar rayuwa. Sannan kuma ya ce walaysa iktisabal mali duna mashaqqatin tahammalaha fal ilmu kaifa yakun. Ma'ana walaysa iktisabal mali duna mashaqqatin. Neman kuɗi, idan mutum na neman kuɗi yana shan wahala, kaga mutum ya fita tun safe har dare yana neman kuɗi. Tahammalaha, ka iya jure wannan abun, fal ilmu kaifa yakun, shi kuma ilimi ya zai zama? Ka gama jure wahalar neman kuɗi, sai kuma idan an zo maganar ilimi ne sai mutum ya ce wai ba zai iya ba, akwai wahala. Bayan wancan wahalan da mutum ya gama sha, ya fita tun safe, rana ya buga kanshi, amma kuma sai idan an zo maganar ilimi ne sai mutum ya ce wai akwai wahala. To me kake so kai? Kana so ne kawai kenan ka zauna a gida kai ta jin daɗin ka, kuma wai kana so kuma kai ilimi. Ta yaya? Sai ka tashi ka nema. Kuma malamai suna faɗa cewa man ɗalabal ilma lil ma'adi faza bi fadlin minar rashadi.
Faya la khusrana ɗalibihi lalaini fadlin min al-ibadi. Ma'ana, man ɗalabal ilma lil ma'adi, duk wanda ya nema ilimi domin makoma lahira, faza bi fadlin min rashadi, zai rabauta da falala daga mai shiriya, Allah kenan. Allah subhanahu wata'ala zai shirye shi. Ya ce faya la khusrana ɗalibi, ya hasaran ɗalibi mai neman ilimi, lilaini fadlin min al-ibadi, ga wanda yake neman ilimi saboda mutane. Idan mutum ya yi digiri ko ya yi masters, ya iya ya yi courses courses da yawa a ilimi, amma kuma duk ba don Allah ya yi ba, duk ya yi ne don mutane su ce ai wane yana da ilimi, ai wane ya yi karatu, wane ya yi karatu. To wannan karatun ba shi da wani amfani. Saboda mene? Ka yi ne saboda mutane su ce ka iya. Hakan ta tuna min da wani baiti na Hausa da Sheikh yake yawan faɗanta a cikin tafsiri, yake cewa shi ilimi farkon shiga shi da ɗaci, ɗaci garai ɗacinsa ya wuce gauta, amma fa in ka samu gashi da daɗi, daɗi garai daɗinsa ya wuce tsinta. Ma'ana, idan mutum lokacin da zai fara neman ilimi zai dinga shan wahala, zai dinga shan wahala sosai. Shi ne yake cewa ilimi farkon shi akwai wahala, ya fi kuma gauta ɗaci. Mun san dai gauta akwai ɗaci da yawa, to ilimi ya fi ta ɗaci. Amma kuma idan mutum ya sami ilimi, la ilaha illallah, mutum zai ji daɗi, duk wannan wahalhalun da ya yi za su zama alkhairi, zai ci gajiyansu, zai ji daɗi gaba. Saboda mene? Ya jure wannan wahalan da zai sha, ya nema ilimi. To shi haka ilimi yake. Saboda Imamu Shafi'i yana faɗa a cikin wasu baitocin shi da yake nuna mana cewa idan mutum yana da ilimi, ko da mutum ɗan ƙarami ne yake da ilimi, to shi ne shugaba. Ko da mutum babba a cikin mutanen shi ba shi da ilimi, to shi ne ƙarami. Kamar yadda yake cewa ta'allam ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman falaysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Means learn, because no one is born knowledgeable, and because there is a big difference between knowledgeable person and ignorant. We know that there is difference between knowledgeable person and ignorant. Like how we said that a ignorant person, he is the one that he doesn't know that he don't know. But knowledgeable person, if he saw something or if he see something, he knew that I knew this thing or I don't know it. That is knowledgeable person. And he said, wa inna kabiral qaumi la ilma indahu sagirun iza tufat ilayhi al-jahafil. Even if a person is considered among a great in his people, if he is not knowledgeable, he become a small among his people. And he said, wa inna sagiral qaumi in kana aliman kabirun iza tufat kabirun iza ruddat ilayhi muhafil. Means even if it is a young boy or young man, he is the knowledgeable person among his people. He become a big man among you because he has knowledge. Even if he is small, he has knowledge and he is a talent. And that one, he is a big and great inside his people and He has nothing inside his head. He become an ignorant. That's why he become a small and young among his people. Wannan shine ilimi. Wannan shine ilimi. Ya kamata mu nema ilimi tun muna yara, saboda ilimi mai muhimmanci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa itlabul ilma min al-mahdi ila al-lahdi. Ku nema ilimi tun daga tsumman goyo har zuwa lokacin da za a rufe mutum a kabari. Kaga babu ranar tsayawa kenan. Wannan shine ilimi. Allah ya ƙara mana ilimi. Allah ya ƙara mana fahimta. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة مننت بها ما كنت قبلها أحد، وما زلت تقصيرا تزيد تفضلا كأني بالتقصير أثبت. ونصلي ونسلم على خير خلقه المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه الجحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبيرا إذا ردت عليه المحافل. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Kamar yadda muka sani, mun taru a wannan waje ne domin tattaunawa game da muhimmancin ilimi, wanda hakika mun ji daga bakin manya-manyan shehunanmu sun yi magana game da muhimmancin ilimi da kuma yadda ya kamata a nemi ilimi da kuma a wajen wa ya kamata a nemi ilimi. Duk mun ji, wanda iya wannan magana da suka ga ya ishe mu, in dai muka riƙe shi, don Allah ya yarda duk inda muka je za mu nemi ilimi cikin sauƙi. Amma kafin ɗan yi nisa, akwai ɗan ƙaramin ta'aliki da zan yi game da maganar da Sheikh suka yi game da wannan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Lallai hakika muna godiya Sheikh da wannan fassara da muka samu, domin hakika kusan duk malaman da muke saurare, kusan yawanci inda muke jin karatu, sai dai mu ji an ce ai ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iya karatu ba ne, bai iya rubutu ba, wa iyazu billahi. Wanda wannan ai naƙasu ne a jikin duk wanda aka yi gaya ma wannan. Duk wanda aka ce ma ko da ko ɗan ƙarami, ko ni aka zo aka ce mu bai iya karatu bai iya rubutu ba, naƙasu ne a tattare da ni. Ballantana kuma a kalli mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaya mai irin wannan kalami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne da kanshi yake cewa ana madinatul ilm wa Aliyu babuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne madinar ilimi. In aka ce birni na ilimi, kamar ai birni na ilimi akwai na gaba da shi? Babu na gaba da shi. Ya tara komai, komai da ake nema akwai shi a wajen shi. To wai dan Allah ka kalli wannan mutum da yake birnin ilimi, kuma kawai ka zo ka ce wai bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. To ilimin fa, ya aka aka samu ilimin? Ai ilimin nan haka kawai yanzu ka ga mutum ya zama professor, a ce ai bai iya karatu bai iya rubutu ba. Mutumin da ga littattafan da ya yi ma har ana kafa reference da su, ga maganganun da ya yi ana kafa reference da su, wai kuma a ɗauke shi a ce ai bai iya karatu bai iya rubutu ba. A'a, To ya aka yi haka? Kuma a ce wai daraja ne. Ta ina haka ya zama daraja? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake iya magana guda ɗaya tilo ɗaya in aka ɗauka aka aiki da ita, wallahi duk matsalar duniya ta kau. Akwai wani babban mutum a India, ana ce mai Mahatma Gandhi, yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo, da zai dawo a bashi ɗan ƙaramin kofin shayi da irin na turawa haka, wani ɗan zai kofin shayi. Ya ce kafin ya gama shan wannan kofin shayi ya san matsalar duniya gaba ki ɗaya, saboda ya san waye manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma wai ka kalli wannan mutumin ka ce bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Ko ya zubi mai. To abin da nake so mu sani a nan shine ba a ko'ina ya kamata mu rinƙa ɗaukar ilimi ba, kamar yadda muka ji a bakin shi suka ce akwai inda ya kamata mutum ya je ya nemi ilimi. Kafin ma ka je ka koyi ilimi sai ka fara ina kake so ka koya, nan kake so ka zauna ka koyi ilimi, to je kafin ranar da za ka je ka zauna ka koyi ilimi, ka je ka zauna kawai shiru ka saurari ilimin, ka ji yadda ake karatu, ya yi daidai da abin da ka san ana koyarwa a addinin musulunci, baya cin mutuncin kowa, baya taɓa darajar wani, baya taɓa janibin manzon Allah. To daga nan sai ka ce to ka yanke zauren da za ka zo ka zauna ka rinƙa ɗaukar karatu, ko wajen malamin da za ka rinƙa ɗaukar karatu. To amma yanzu a zamani ne da ya zo wanda kowa kawai da ya tashi sai ya ce shi ma malami, sai a zo social media a ta karatu. To duk wa'innan matsalolin da a rinƙa samun su, sai a rinƙa fassara kalmomin larabci da son rai, kalmomin Ƙur'ani da son rai. Mutum yana tawilin aya ko hadisi yadda za ta tafi da daidai ra'ayin shi. Ai ka ga duk irin wa'innan ba irin sa ake a san ilimi a wajen su. To don haka dole sai mun rinƙa lura da wannan abubuwa. Sannan abin da nake so mu sani shine ba wai tara ilimin ba ne shine kawai. Ilimi yana da muhimmanci sosai. To amma ka tara ilimin ya zama kana aiki da shi shine. Da za ka riƙi kowa ilimi a duniya amma kuma ba ka aiki da shi, to jahili ma ya fi ka. Da kai da jahili ba bambanci. Kuma da za ka fi kowa rashin karatu, in dai kana aiki da ɗan abin da ka sani, to ka fi duk wannan wanda suke da karatu. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilimi bai zama ba face aiki da shi. Ko ba haka ba? To mu yanzu a alam na musulunci, ko musamman dai a nan Afirka, muna fama da wannan matsala. Ga dai shi muna da ilimi, to amma mu kanmu ba mu gane cewa wani irin ilimi aka ba mu ba, musamman ilimin Western education. Akwai ilimin da an ba mu shi amma ba shi ba ne ilimi na asali. Ilimi na asalin an ƙi buɗe mana shi. An ce wannan ya zama professor, wannan ya zama professor engineering, amma motar shi ta samu matsala ya kasa gyarawa. To ina maganar professor shi a nan? To ai ka ga wannan ilimin anya ko ilimi ne na gaskiya? To kuma ga wanda bai taɓa zuwa makarantar koyon wannan injiniyancin ba, shi kuma ya iya gyaran mota. To don haka akwai irin ilimomin da ake zuba mana wanda kawai shirme ne, wanda za su hana mu ne kawai mu duba abin da zai kawo wa ƙasar mu ci gaba da kuma addinin. Musamman nan alam na musulunci, ya yanzu da za mu duba Alƙur'ani mu rinƙa tadabburi a cikin shi, wallahi duk wannan matsalar da ake ciki duk ba za mu samu kanmu a ciki ba, musamman matsalar rabe-raben kai. Domin ana aiki da dama wannan rabe-raben kan ne, duk tsarin turawa ne da yamma, tsarin rarraba kan nan. Kuma duk wanda ka ga yana hawa mimbari yana zagin wani, to wallahi ka sani ba ilimi na gaskiya yake fitowa ba, domin addinin musulunci ba inda ya yarda da raba kai, kuma ba inda yake koyar da irin wannan. Don haka kawai ka sani kwangila ya amso, kwangila ya amso, yana cin kwangila, yana so ya raba kan al'umma domin a ɗauke hankalin, ko ba haka ba? Domin Allah subhanahu wa ta'ala da muka lura a yayin da yake cewa innal ladzina kafaru, allazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Cewa wa'inda suka kafirce, ko kafirai Yahudawa da Nasara, ba'du awliya'u ba'd, sun kasance wanda zai kafaru ba'du awliya'u ba'd, su wa'innan Yahudawa da Nasara sun kasance masu taimaka ma juna.
A da idan muka lura da tarihin Nasara da Yahudu a Alƙur'ani, za ka ji duk ba mai shiri da kowa. To amma da suke so su ruguza musulunci, suke so su samu nasara su mulki duniya, me suka yi? Sai suka haɗa kai. Kuma fa maƙiyin juna ne na gaskiya. Ai ka ji irin mujadalar da suke a Ƙur'ani. Wannan ya ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay. Nasara su ce wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay. To ya aka haka? Can a ce wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. To duk haka zaka ji yadda suke faɗa. To amma da suka gane suna so in fa suna so su yi nasara kan musulmi, dole sai sun haɗa kai. Sai suka haɗa kai. To kuma dama Allah ba ya riga da a ce muna lura da Alƙur'ani, muna aiki da ilimin da muka samu a Ƙur'ani. Ko da karanta Ƙur'ani muke muna ji kai wannan akwai kira ne wai kira ne sai malami ba ka su gane saƙon da ke ciki. Ai saƙon da ke cikin Alƙur'ani shi ya kamata a lura da shi. Mal ilmu illa al-amalu bihi ɗin nan kenan. Da muna aiki da shi sai mu aiki da umarnin Allah da ya ce illa taqaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Cewa idan ba mu haɗa kanmu ba, to wallahi wata ɓanna mai girma za ta faru a ban ƙasa. To tana faruwa ko ba ta faruwa? Tun da suka haɗa kansu su ne, yanzu ka ga Isra'ila da Amerika sun zama haka. Kuma fa ƙarya suke, a waje za su fito su nuna ma suna tare domin su yi nasara a kanku. Amma a cikin gida suna nan suna faɗa. To amma mu wai ba za mu ƙyale faɗan cikin gida a cikin gida ba, sai mun fito da ita waje har an gane muna faɗa. Har mu ba wani ƙadangare na mu ya shigo ciki. To duk wannan abun ba ke muke fama da shi. To saboda wannan ƙin bin umarnin Allah da muka yi na haɗa kai, sai Allah ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi. To wata fitina za ta bayyana a ban ƙasa. Gashi nan tana bayyana. Shekaru wajen fiye da nawa aka ɗauka ana kashe musulmi a ƙasar Palestine. Aka tashi aka dawo kan Iran. Ana yanka ga yadda ake ma musulmi a duniya kamar ba su da gata. Kuma wallahi abu ɗaya ne, saboda mun sauka akan ƙa'idar Alƙur'ani. Mun sauka akan hanyar da Allah ya ce mu hau. Da mun hau ta wallahi ba mai cin nasara kawai. To abun nan formulolin nan da Allah ya ta ba mu Alƙur'ani, su kuma su Yahudawa za ka ga suna ɗauka suna aiki da shi. Ba Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ba turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ba an ce mu tanadi ƙarfi da irin dawa sadaukan abubuwa da kayan yaƙi da waye domin mene? Mu tsoratar da abokan gaba. Duk ba Allah subhanahu wataala ya gaya mana haka ba? To mun yi aiki da wannan. To Turawa da suka kyalla ido suka duba Alƙur'ani suka gane oke, to haka zan yi. Sai suka ɗauke formula, sai suka je suka fara ƙirƙirar makamai nukiliya. Yanzu duk ƙasar da ke da nukiliya ana tsoronta. To dan Allah ayar Qur'ani bata bayyana ba? Yanzu Iran ba abin da ta yi, ta koma kan hanyar da Allah ya ɗora ta. Suka ga tana kan wannan hanyar, suna ta hau kan gwadabe mai kyau wanda za ta ci nasara, sai suke so su ture ta kan wannan hanyar. Abin da yake faruwa kenan. Wani zai ce ai Allah subhanahu wataala ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirin 'ala al-mu'minina sabila. Allah ba zai ba wato kafirai galaba akan mu'minai ba. To ya ake yanzu ake ta kashe musulmi, ake ta samun nasara akan musulmi? Ko ba haka ba? Sai mu ce to ai musulmi shi ya sauka akan hanya. Ka dawo kan hanyar da Allah ya dora ka, za ka ga Allah ya taimake ka. Yanzu ita Iran da ta hau kan hanyar da Allah ya dora ta, ba gashi Allah yana taimakon ta ba? Kuma wallahi in dai ta tsaya akan haka, wallahi wallahi ba za ta tafi ba. Ba wanda ya isa ya ja da ita. Saboda ta tsaya akan tsarin da Allah ya dora ta. Wannan shi ne. Dan haka ilimi ba wai tarin shi ba ne shi ne mai muhimmanci. A'a, kana aiki da ilimin duk yawan shi, kuma duk ƙanƙantar shi kana aiki da shi, to wannan shi ne nan za mu gane eh lalle wannan ilimi yana da amfani. Sannan kuma akwai abin da cuta ta biyu da take damu, shi ne wato a biye ma abin da bai dame mu ba. Wannan abun ba ruwanka da shi. To amma mu kuma wannan da ba mu ruwanmu da shi, shi muke mai da hankali a kai. To don haka sai abin da yake da amfani a gare mu sai ya kuce mana. Dama man shagala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'ni. Duk wanda ya shagalta da abin da ba ruwan shi, wallahi abin da yake ya dame shi, abin da zai amfane shi ko zai tafi ya bar shi.
Yasa idan ka lura za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan formula da ya ba ba ƙaramar formula ba ce yake cewa min husnil islamin mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daga cikin kyawu da jikin imanin musulmi da musulunci musulmi shine mene? Ya bar abin da babu ruwan shi. Wala duk abin da babu ruwan ka, kai sai kanka a ciki, shi kenan ka tsira. Za ka je kai kuma kai ta abin da yake gaban ka. Akwai wata nasiha da Abdullahi bin Abbas ya faɗin shi, yake cewa ya bunayya,